أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To yau ta yi daidai da ranar wafatin marigayi a Ayatollah Sayyid Al-Imam Al-Khumaini, Allah ya rahamshe shi, wanda Allah ya ma wafati rana mai kamar ta yau a shekaran 1989 a watan Jun. Na ji huɗu ne ga shi ko uku? Yau ne dai suka yi din suna amfani da kalandan huɗu ne ko? Huɗu ne. To yau ya zai dai huɗu kenan, daidai daidai wannan rana kenan. To kuma yau kamar shekara kusan yau daidai wa daidai kai ba kusan ba, shekara 22 kenan shur da wafatin Imam ɗin. To kamar da na ji wata ranar, ba ma wata ranar zikra ɗin milad ɗin Imam Ali a bara haka, ni na gani ne a talabishin ana nunawa a Lebanon kai tsaye, ana miladin Amirul Mu'minin. An gayyaci wani malamin Kirista yi magana dangane da Imam Ali. To sai buɗe maganarsa da cewa lokacin da aka gayyace shi da an nemi an tambaye shi me yake so ya magana akai, ya ce to a ƙyale shi da in ya do zai ya yi dai. To cikin farkon abin da ya fara faɗa shine ya ce su a Kiristanci sukan tuna mutum ne a yayin wafatinsa, ba su tuna shi a lokacin haihuwansa. Ya ce sai mutum biyu, da Isa salam da kuma mahaifiyarsa, su ne kawai ake tuna su lokacin haihuwansu, amma ko da lokacin haihuwansa lokacin wafatinsu. Sauran mutane ko su waye su, to ana tuna su lokacin wafatinsu ne, saboda suna cewa ba a iya hukumta mutum a rayuwansa sai rayuwar ta ƙare, sannan sai a ga to mai. Saboda haka suna tuna mutum bayan wafatinsa ne. In mutumin kirki ne, a nan aka san mutumin kirki ne, sai a ce ai ya cika yana mutumin kirki. Amma waɗannan su tun farko ma a haihuwansu mutanen kirki aka haifa. To wannan magana sai na ga ta yi daidai da ta mu fahimtar, tunda a wurinmu da Isa da mahaifiyarsa masumai ne. Saboda haka su shi masumi tun ranar haihuwansa akan tuna, ana tuna da shi. Gashi kuma ya daidai da ayan Alkur'ani, wassalamu alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Game da shi ma Isa ya yawma wassalamu alaihi yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Kaga shi tun haihuwansa salam ne, rayuwansa salam, mutuwansa salam. To sai yake cewa to Imam Ali kuwa ana tuna shi a duka biyu, ana tuna shi a haihuwa, ana tuna shi a wafati. Sai ma ya ƙara cewa ba shi Imam Ali ma ba ana tuna shi a ranar haihuwansa da ranar wafatinsa ne kawai, ba ranar shahadarsa ba, ana ma tuna haihuwansa a yayin tuna haihuwan 'ya'yansa, ana kuma tuna wafatinsa yayin tuna shahadan 'ya'yansa. To har ma ana ta tafi, ni ma ni mai kallon talabijin ni ma sai na buge da tafi kawai, duk da dai ba su ji na, saboda lalle wannan magana akwai hankali sosai a ciki, akwai hikima sosai. To Shi Imam Khomeini, in ba manta ba, makon da ya wuce muka yi makon Sayyida Zahara. Sun ki cewa so da yawa idan ranar haihuwan Sayyida Zahara ya zo muna bukukuwa, mukan manta da cewa ranar haihuwa Sayyida Zahara ya dace har wala yau da ranar haihuwan Imam Khomeini. To amma mukan tuna shi lokacin wafatinsa, amma dai ba mu manta da shi ba ma a ranar haihuwarsa din. Ranar haihuwanta Sayyida Zahara ya dace da ranar haihuwar wani jikanta mai albarka da ya zo shekaru da dama bayanta kuma ya ɗabbaga ayyukanta. Saboda haka shi ma mun ambace shi a ranar haihuwar Sayyida Zahara. Muka ce kuma sauran bayanai yana nan tafe insha Allah a lokacin ainihin tunawa da wafatinsa. To bara kusan sun zo ga mana gaba ɗaya ne ma, ana cikin makon Sayyida Zahara sai ya haɗe da makon Imam Khomeini. Da yake wannan yana bin kalanda kamariya, wannan yana bin shamsiya. Saboda haka ba mamaki su haɗu wani lokaci su rabu wani lokaci. Yanzu sai suka rabu da kamar mako, kamar kwana 10 kenan. Ko ga kowace shekara tsakanin kamariya da shamsiya akwai bambancin kwana 11. To saboda haka sai zama bana ba nisa tsakani, ba tazara mai yawa tsakani. To baɗi kuma tazaran zai ƙara gaba, haka nan haka. To sai zama na bara sun haɗe, bana kuma sai ya zama daidai wannan lokaci ya dace shi kuma har wala yau da shigar Rajab, farkon Rajab, wannan wata mai daraja da alfarma wanda ake ayyuka na ibadu daban-daban da komawa ga Allah. Don haka ne ma a ruwayoyi ta mazhaban Ahlul Bait an ƙarfafa yin umra a wannan wata fiye da wani wata ba shi ba. Kuma har wala yau ana ƙarfafa itikafi. Ana za ka ga samari a wannan lokacin, ba wasu wurare ba a nan ba, kamar a Mashhad mutum zai ga samari sukan shagalta da yin itikafi da yawa. Matasa, ba zan ce samari ba, matasa sukan shagalta da yin itikafi a lokutan Rajab. To kuma Rajab ya zo da munajatoti da addu'o'i na komawa ga Allah da ayyuka na alkhairi daban-daban. To sai kuma ya zo ya dace da wannan, kuma har wala yau wannan tunawa da Imam, sai kuma har wala yau ya dace a wannan lokaci namu da abubuwan da suke faruwa yanzu a tsakiyar duniya. Wani sukan ce wai Gabas ta Tsakiya. To amma muka ce to shi kenan, gabas ne a wurinmu. Amma da yanzu Bature ya ce Gabas ta Tsakiya, shi yana da ya sami east da far east daga extreme west ne. Saboda haka mu dai a wurin muna ganin ko an ka dubi taswirar duniya, lallai duniyar Larabawa na tsakiya, tsakiyar duniya ne. To na akwai gabas, akwai yamma, amma su suna tsakiya ne. To yanzu duniyar Larabawa wani abu na faruwa a daidai wannan lokaci na tunawa da wafatin Imam Sayyid Khamenei. Yau ina sauraro, ko da ke ban saurari magana daga farko ba, amma na buɗe talabishin na ga ana yi, sai na ga Sayyid Khamenei yana magana. To cikin ku abin da ya ambata har da wannan, ya ambaci cewa ma a bisa gaskiya wannan abin da ke faruwa a duniyar Larabawa, shi Imam Khomeini ya yi hasashen zai faru. Kuma har wala yau kamar ya ce, kuma kamar yadda ya yi hasashen sukuɗin nizamin shiyu'iya, kwaminisanci, sai kuma gashi ko ya yi sukuɗi. Kuma har wala yau ya yi hasashen san duniyar Laraba za ta kai gashi kuma ga kuma abin da gashi kuma shi ma ya faru. To daidai wannan lokacin aka lura ba wani abu ne illa koyarwar Imam Khomeini. Mutum ko ya ce ya gane ko bai gane ba, ko kai tsaye ko a fakaice, kai ne ma dai ma kai tsaye ne da a fakaicen ma duk. Saboda mene? Mutum ya duba zai ga cewa kafin juyin musulunci na Iran, da yawan al'ummu in ma sun gaji da nizamin da suka gaji da shi, sun ɗauka hanyar da za a yi masa shine ko a kurɗa cikinsa ko kuma a yi masa a yaƙe shi, ko yaƙin sunkuru ko yaƙin gaba da gaba. Saboda haka duk galiba ƙungiyoyin gwagwarmaya makamammu ne, sukan zama sun ko in ba za su iya yi makamammu sosai su sa uniform da bindigogi, ko kuma su yaƙin sunkuru ko sadika noki.
Yaƙin sunkuru shine wanda su mayaƙan za su je daji, gorilla kenan, su riƙa kawo hari suna komawa dajinsu. Yaƙin sarika noke kuma urban guerrilla kenan, shine wanda yan sarika noken, yan sunkurun suna nan a gari, za su sa kayan su irin na gida da komai da komai, su je ofis. Wani typist ne, wani mai kaza ne, wani malamin makaranta ne, wani kaza ne. Amma in lokacin kai hari yayi, sai su je sai su kai hari, sai su ɓace. To kuma sun da haka nan misali nizamin shiyu'iya, kwaminisanci, da irin shi ya ta fafatawa a wurare daban-daban, kamar nasarar da ya a Cuba masala, ainihin fafatawa irin wannan ne ta yaƙin sunkuru da sarika noki. Ta haka nan haka kuma duk inda kwaminisanci yake hankoron ya kafa mulki, yakan kasance yana da mayaƙan sunkuru ne, kamar har da ƙasashen Afirka irin su a Angola da ma Afirka ta Kudu da Zimbabwe lokacin tana Rhodesia da sauransu. Duk masu ra'ayin gurguzu suna tunanin makami ake ɗauka a yi faɗa. Amma ba wanda ya taɓa tunanin cewa a'a, ba duk ba bukatan ɗaukan makami a yi faɗa. Ainihin su mutane su ne babban makami. An ce a lokacin da suka kama Imam Khomeini, kafin a fitar da shi ƙasa, sun ce mishi, "To, su waye sojojinka? Su waye sojojinka?" Wato kenan suna ganin cewa ayin dai har zai yana da ra'ayi da zai kawar da nizami, dole ya kafa soja. Sai ce, "Ai ga sunan, su ne suna na firamare suna karatu." Wato yaran da kuke gani su ne sojoji, in sun dago za su yi. To su kila ba su gane ba, suna tunanin duk yaran nan sun dago za su shiga sojan ka kenan. To sai kila lokacin da abin ya zo sai suka gane. Musamman yau dai an yi lakca akan rawan da ɗalibai suka taka ko na profesa ko mawdu'in kenan. Da na sami zuwa, da ba don na gaji ba, ni ma dan karu da abin da aka faɗa. To a lokacin lalle sai zama su samari, musamman ɗalibai na jami'u, sai suka masu ne sojojin, ba tare da sun sa uniform ba, ba kuma tare da sun ɗauki bindiga ba. Al'umma suka ɗago, ya zama na ainihin suka ce ga abin da suke so. To ba za ka iya yakan al'umma da bindiga ba in kana da bindiga, domin shi soja abin da aka koya masa shine yaƙi tsakaninsa da ɗan uwansa soja. Ga sojoji nan, ga sojoji nan, wannan yana ce ma wancan enemy, wannan ma yana ce ma wancan enemy. Ya danganta, in ka ga dama naka ɓangaren ne ba enemy ba, ɗayan kuma enemy. Wani lokaci idan sukan ce a daina, wani sukan ce idan yaƙi tsakanin ɓangarori biyu ne, kamar yadda na gani a wani littafi suna bayanin shi yaƙin da aka yi na basasan Najeriya, sai su ɓangaren 'yan tawaye suna ce ma ɓangaren 'yan Najeriya enemy. To sai wani ya gyara musu ya ce, ai ba za idan ana yaƙi tsakanin maki da maki ne ake cewa enemy, in ana yaƙin cikin gida ana cewa attacking forces, ba a cewa enemy, attacking forces. To koma wani iri ne dai, ɓangare biyu ne ana faɗa da juna. Idan shi yadda aka yi mai soja tarbiyya, kafin ya kai hari sai ya yi defining goal ɗinsa na kai hari ɗin, imma attack and occupy, ko attack and withdraw, ko irin da ta tactic daban-daban. Akwai lokacin da akan kai hari amma da nufin da an kai a dawo, akwai lokacin da ake nufin an kai ana so a kama wurin ne. Idan duk lokacin da suka kai hari suka iya tunkuɗa enemy can gaba, to za su ga menene strategy na gaba. Za su riƙe position ɗinsu ne ko za su dawo ne, saboda suna nan enemy ɗin zai wo shiri ya zo da ƙarfi. In suna ganin sun fi ƙarfin shi, yanzu ya zuba a guje, ya yi rauni, to za su yi abin reorganization, su duba logistics, su kwashe casualties, su yi baya da su, su kuma kawo reinforcement, sannan su duba stock ɗin menene suka rasa, mai suka da sauransu da sauransu. To haka dai, sannan kuma su ga me target na gaba.
To haka modern warfare yake na tsakanin soja da soja. To soja abin da ya iya kenan. Soja ko kaɗan bai iya yaƙi da mutanen gari ba. Da ya shiga gari, shi abin da ya saba ga enemy can. Saboda haka ɓangaren da enemy yake fitowa, shi yana harbi ne. In ana yaƙi, ko iska ta kada ganye ne, sai kai harbi sannan ka duba. Ko la'alla ko soja ne ke zuwa, ko tsuntsu ne ya tashi, ko oho dai, amma sai kai harbi tukuna sannan ka kalla. Domin tana iya wa an zo a kashe ka ne, da ka je ganye ya kaɗa kawai sai ka harbi ganyen, sai ka ce wa shi iska ta kaɗa shi. To eh, wannan yana haka yake a dabarar soja. Sai wani ce, "Ah, wannan kai soja ne?" Saboda ai haka yake a tsarin soja. To soja bai iya yaƙin gari ba. In ya shigo gari, tunda shi ya san ga inda yake facing enemy, to ko hoge ka wurgo mishi ta baya, to duk zaka ruɗa shi, saboda shi bai san yana yaƙi nan ya haka ba. Ka gama ya matsa masa komi, saboda bai iya wannan yaƙin ba. Saboda haka yaƙin gari ya matsa shi yake sam, bai iya yaƙin gari ba. Da ya shiga gari shi kenan ya zama matsoraci, ko da ko general ne shi. To saboda haka yaƙi da al'umma ba zai yiwu ba ne. A ce soja su fuskanci al'umman ƙasa ba zai yiwu ba ne sam sam sam. Ba wata al'umma da ta taɓa fuskantar mutanen ta ta taɓa nasara. To wannan gano shi, ko ba za a iya cewa wannan ko gano wannan wanda ya ɗago mana wannan shine Imam Khomeini. Ya ce al'umma su ne sojojinsa. Kuma haka ma lokacin da suka yi attacking ɗin Iran, daga suka yi amfani da Iraq suka shigo, sai ya ce ai za su ga abin da mamaki, ba irin yaƙin da suka sani za su gani a nan ba, domin al'umman Iran gaba ɗaya su ne za su yaƙe su. Kuma abin da suka gani kenan. Sai zama duk lokacin da suka kama wani wuri, kamawan ba zafa zai yiwu ba. Kasan in soja ya kama wuri, ko sauran mutanen sunansu civilians, in ya ga soja sai kama shi ya sa shi a kurkuku, su kuma civilians su zama su ba ruwan shi, sai ya faɗa da soja. To wannan yana iya a yaƙin soja da soja, amma in ka so kana faɗa da al'umma ba zai yiwu ba. Don haka ne ma lokacin da su Saddam suka shiga Iran, da suka ga ba zai yiwu ne su irin wannan nizamin yaƙin ba, wanda da sun yi calculating cewa in suka shiga boda kwana cikin kwana 14 za su kama Tehran. Sai gashi suna ganin cewa ko sun shekara 14 ba za su ji ƙanshin Tehran ba. To suka shiga, sai zama kawai sai suka ga al'umma suke faɗa da. Don haka ne ma sai ba su yi da wasa ba, suka riƙa share birane. Akwai wani birni sunansa Huwaiza, gaba ɗayan Huwaizan suka niƙe gaba ɗaya kawai, suka baje birnin. Akwai wani birni shi ma Sosanga ɗin shi ma gaba ɗaya sun niƙe. Akwai wani birni ma sunansa Honin Sha, ma'anansa da Horam Shar, kai Horam Shar da Farsi, ma'anansa birnin itatuwan dabino. Da suka je shi ma suka niƙe shi, suka canza mashi suna zuwa Honin Shahar, yana nufin birnin jini. Saboda shi ma duk da suka ga kawai in dai har za su kama birni, ba fa zai yi su wuce birnin su ci gaba da yaƙi ba, don birnin ma maƙiyi suka kama. Saboda haka sai dai in za su niƙe birnin ne. Kaga wannan nufin in abin su kammala yaƙin ne, me hai su kama Iran gaba ɗaya, me za su yi? Sai dai za su niƙe Iran gaba ɗaya, ya zama ba kowa a Iran. To sun nasara kenan in zai yiwu. To kuma ba da jimawa ba, wannan ya nuna goal ne da yake za ka ce masa unachievable goal, impossible to achieve, impossible. Kai tunanin za ka shiga ƙasa mai mutane miliyan 70 ka share miliyan 70 din, komin haukanka ka san ba zai yi ba. Saboda haka sai ya zama kawai yaƙi ya tsaya cak. Ba sai ya zama yanzu ba su kuma Iran sai suka sami dabarar ma, to yanzu maimakon su tsaya suna kare kansu, su ma su kai attack. Sai suka shiga musu su. Da suka shiga su kuma Iraq, sai mutanen Iran Iraq suka ce barkanku da zuwa, sai suka haɗa kai da su. To sai zama yanzu ana neman, to lalle ana neman mafita ne, in ba ka ba Iran za ta kama Iraq. Ya ƙara ta suna neman a yanzu a zo a yi sulhu a zauna lafiya. Alhali da manufan yaƙin shine a murƙushe nizamin musulunci na Iran, sai bai murƙusu ba. Saboda mene? Inda calculation ɗinsu ne na bindiga, Jirgin saman yaƙi, tankoki da ire-iren waɗannan. Shi sun calculate Iran ba ta da wannan. Suka ci jirgin saman su ma ba su iya tashi ba saboda ba su da spare parts. Don dama duk daga America ta yi supply, kuma ta san sun daɗe ba a yi musu gyara ba, kuma ta san ƙarfin da duk tana ganin shikenan din dai makami ne in ta shiga za ta sai zama to faɗa da mutum ba su fa zai yi ba. To wannan kenan. Sai ya zama daga nan sauran al'ummu in ma ba su iya koyan dakewan Iran ba, amma sun koyi wani abu guda: ashe ƙarfi yana tare da mutane ne. Ba da jimawa ba bayan juyin musulunci na Iran, sai waɗansu al'ummu su ma sai suka yi wani abu shigen wannan, sai kuma ya kai ga natija. Kamar Haiti, lokacin akwai Duvalier wanda suka yi ma lakabi da Baby Doc, domin babansa Papa Doc. Shi Papa Doc uban Duvalier din, shi Duvalier uba kenan, shi ya rubuta constitution ɗin ƙasan da hannunsa, ya ba kansa matsayin shugaba na rayuwa har mutuwa. Akwai sunansa sosai a cikin constitution ɗin. Shi ma ya rubuta constitution ɗin, shi ne shugaba har ya mutu. To kuma ma sai aka rubuta sunan ɗansa ma cewa in ya mutu kuma ɗansa ne magajinsa. To ya mutu yana shugaba, kuma ɗansa ya gaje shi. Kaga ba wani kace na ce kawai sai kuma duk ba wani komi ba constitution ɗin ma dai shugaban ƙasan ke rubutawa. Da 'yan sanda babban shugaban su shugaban ƙasa ne, soja babban shugaban shugaban ƙasa, civil servant, kai komai dai shugaban ƙasa ne. Har ma shi Duvalier akwai yar uwarsa wadda ta ba take ganin irin yadda ake tursasa mutane ba fa zai yiwu ba, ya kamata ya gaza, sai ya nemi mai halaka ta, sai dole ta gudu yar uwarsa. Wato sarki shine komai da komai, ba sarki ba kai, shugaba ne a Haiti. To sai bayan juyin musulunci na Iran, sai su masu sai mutane suka fito kawai suka dono suka ce sam ba su yarda da dole. Duvalier ya gudu. Sai gashi kuma ainihin da 'yan sanda suka zo da bindigogin, sai kuma sai ainihin kuma su ma suka aji bindiga, sai har ma ana ɗaukan ɗan sanda ana ɗaga shi ana jinjinawa ana aji shi, yana cewa shi ma ya bi ya sallama. To bayan na Duvalier sai na Somoza Debayle, Nicaragua, shi ma sai ya biyo baya. Shi ma akwai dictator Somoza. Su ma kuma su ma da suna irin wannan yaƙin na sunkuru da shi. Yanzu sai suka gano su ma ashe mutane ne soja, su ma sai suka yi. Kafin aka Somoza ya gudu. To da yake su sun iya sunkuru, sun bi shi can a Faransa, sun iya kashe shi. Kuma wanda suka kashe shi da babur suka je suka samu motar suka buɗe wuta suka gudu a babur ɗin, kuma har yau ba a kama kowa ba. To sai ya zama Somoza Debayle shi ma aka iya mashi juyi. To sai kuma Marcos a Philippines, shi ma kazalik, sai mutane su ma suka fito. Lokacin shi ma Marcos shi ma yana cin zaɓe ne irin yadda shugaban Najeriya sukan ci zaɓe da gagarumin rinjaye. To shi ma ya dinga cin zaɓe. To aka yi wani zaɓe, sai yana da kafin a yi zaɓen su opposition sun fara ƙarfi. Akwai shi ma wato kenan na Philippines kenan, akwai ɗan adawa, shugaban 'yan adawa sunansa Aquino. Aquino ya gudun hijira, sai su suka ce mashi ya dawo, za su shi za su zai tsaya masu takara. Yana sauka a filin jirgin sama, yana fitowa filin jirgin sama aka harbe shi. Yana sauka step ɗin jirgi na ƙarshe kawai annan aka harbe shi nan take. Kuma aka ce wai ba a san wanda ya harbe shi ba. Shi kenan, amma ta tabbata wani general ne ma ya harbe shi cikin sojojin Marcos. To shi kenan, yanzu wanda za su sa ɗan takara a yanzu an kashe shi. To sai matarsa mai suna Corazon Aquino sai ta tsaya zaɓe. To sai ita ma sai mutane da yawa ko ina sai suka jajjefa ma Corazon. Wani lokaci suna ce mata Kori. To sai aka gama zaɓe, sai Marcos ya ce shi ya ci.
Sai jama'a duk suka fito suka ce a'a, su Corazon ta ci. To fitowar da suka yi fa duk gaba ɗaya an fito bakin titi ne. Sai Marcos, zan iya kira wannan ne na gaban ko ina jin na tafiya ta kai na London, ban san menene ko na fito ni ina tsammanin ko 86 ne, amma 86 ne lokacin. To ban sai da aka yi ba, ina kallo a talabishin. To amma a talabishin din sun sa irin ana ɗauka ta irin kamaran da ke manne a jikin fada. Ban san ko Marcus ne ya sa kansa kamara ko kuma 'yan security suka sa masa, amma dai sun nuna Marcus a fadansa yana umurtan shi janar din, yana janar na gaya maka ka je ka watsa, ka tarwatsa mutanen nan, amma ba tare da ka harbe su ba, ka harbe a iska su watse. Yana duka yana da dukkan girmamawa sa mutanen ba za su tarwatsu ba. Yana cewa na ce maka aje a tarwatsa, sai ce ai ba su tarwatsu, duk sun fito bakin ba yadda za ka yi da su. To ƙarshe dai dole Marcus ya gudu. To ka san 'yan Najeriya yanzu ba su hankali bai samu tukunna. Yan uwa ne ke da wannan hankalin, amma sauran mutane su kuma wai sai daga baya suke cewa bayan wai abin da ya faru wai ba mu sa baki ba. Kace to ai ku kun riga kun fara aiki kafin ku tambaye mu. Yau shekaran mu 30 da wajen huɗu muna da awon mu ba mu taba kona taya ba. Wa ya ce muku je ku cinna wuta? Ba mu taba kashe mutum ko ɗaya ba. Wa ya ce muku je ku kashe mutane? Da sai ku zo ku ce to me ya kamata a yi? Ko ba lura ba. To su suka yi gaba kan suka je suna kashe-kashe da kone-kone, sai abu dai ya mutse ya zama hargitsi. To lallai wannan ba na Imam kuma yana mutum kawai ce ban yarda ba an gama, ba yadda za ka yi da shi. To sai ya zama sunan Philippine abin da suka ce ba su yarda ba, ba harbi ba duka ba zaki ko sanda ba su ɗauko ba, suka biyo kai suka ce san ba su yarda ba, Corazon ta ci zaɓe, dole ma kasu ya gudu. To wannan sakamakon juyin musulunci na Iran ne na Imam Khomeini, shi ya nuna ashe mutum ne, mutane su suke da ƙarfi. Su mutane sun ɗauka an kai ne shugaban ƙasa kai kake da fawa, ba kai ne kake da fawa ba, fawa muna yana hannun mutane. To amma da yake mutane sun tattara hannu sun ɗauka sai abin da shugaban ƙasa ya to sai abin da ya ga dama, shi yasa ake samun dictators, dictatoti suna ta kama karya yadda ransa ya ga dama, saboda mutane suna ganin shi ke da iko, ba shi ke da iko ba, ku ke da iko. Ku ne za ku ce masa ga abin da muke so kai mana, shi mai hidima ne, ya hadimi ne wanda aka ɗauka aiki. Wannan abin yana ta tsinkewa. To su a nan a sauran wurare an ɗauka shi mai iko shi ke da iko kan komi, haƙƙinsa ne abin da ya ga dama. Su kuma al'umma sun ɗauka haka ne, inda ainihin mushirin ta kan samu shine inda al'umma suka ɗauka haka nan ne. Shi ya ɗauka shi ke da iko, su ma mutane sun ɗauka shi ke da iko, shi kenan ba abin da zai faru. To amma da al'umma suka ce a'a, ai mun ɗauke ka aiki ne. To kuma wannan al'amarin shine bayan jimawa yanzu duniyar Laraba suka gano wannan kalaman da nake faɗi, yadda na faɗe su na haka, na ji wata tana faɗi ba Misriya, tana cewa shi shugaban ƙasa ma'aikaci ne, mu ne muka ɗauke shi aiki. Lokacin Mubarak bai gudu ba, bai sauka ba, mu muka ɗauke shi aiki, ba shi zai gaya mana abin da muke so ba, mu ne za mu ce mishi ga abin da muke so yi. To yanzu ba mu bukatan shi ya tafi kawai. To kako yana cewa ai shi ba zai tafi sai September, sai an yi zaɓe, dole ne a bi kanuni, za a yi zaɓe shi, amma shi ba zai tsaya takara ba, da ko ɗansa zai sa in ya mutu. Bai niyya ma ya sauka ba, in ma ya ji ciwo ya ga alaman ya je asibiti kamar zai mutu, inda ya ga ya murmure sai ce ba murmurewar Najeriya ba, in ya ga ya taso sai ce to yana nan, sai dai ya mutu sannan sai ɗansa ya gaje shi. To yanzu bai jira September ya zo ba, dole ya gudu. To ga Abdallah Sale yana cewa wai shi sai 2013 za a yi zaɓe, kuma dole constitution za a bi. Sai ce to ai mu mutane mu ne constitution din, ba constitution ne mu ba, mu muka zana constitution, yanzu ba bukatan constitution. Ya dinga kaya kaya, yanzu ma shi ma wai shi ma ana tattauna yadda za a yi, wai zai sauka wai, amma yana so ya tabbatar da cewa gwamnatin za a kafa kaza ka da wani ƙansu ƙa'idodi, amma wai shi kar a tambaye shi Game da dukiyar da ya tara kuma kar a hukunta shi a kotu, kar a masa menene da shi da iyalansa. To kaga ala dole dai ko dai sun yanzu dai komin ko me ke faruwa dai yanzu, Abdullah Saleh na Yaman ya riga fahimci cewa mutane ke da ƙarfi, duk da yana ta harbe harbe da sauransu, amma dai ya san cewa ba zai iya yi ma al'umma ba. Jiya a labaru an ce ma ainihin an harbe shi, shi ma yanzu an daina ganin shi. Wasu na cewa ya mutu, wasu sai aka samu shi yana cewa bai mutu ba, amma an kya nuna shi. Yana nan, yana nan da in an yi sa'a ya murmure. Kila ya murmure, amma da yanzu yana nan yana murmurewa din. To ka gani, wato kenan abin da nake ƙoƙarin cewa, wannan point nake so in nuna cewa Imam Khomeini shi ya nuna mana cewa ƙarfi da iko yana hannun mutane ne, ba yana hannun mahukunta ne. To wannan kuma kamar da yadda nake jin Sayyid Khamenei ya cewa ya yi hasashe abin da zai faru a duniyar Laraba, kuma gashi ya fara. To na duniyar Laraba gashi ne ba wai komai da komai lafiya lau, yana tangal tangal, amma da sannu za su gano cewa nizamin Imam Khomeini shine abin karɓa, shine abin karɓa. To kuma jiya wani ke ban labarin cewa wani ya tattauna da, suna tattaunawa da wani Bafaransi Abuja, sai ke cewa kaga mutane, wa'annan mutanen ku, yana faɗin wai so yan uwa kenan, sai su bayyana kawai kawai, sai ka gan sun bayyana. Ce irin wannan taro da suke mun a Faransa ne, sai an daɗe ana sanarwa za a yi wannan taron, an tsatsara, an sauran su, kawai sai kawai a gan su kawai ga su kawai sun bayyana. Ya ce wannan kaga irin wannan yana da haɗari. Ce irin wannan yana da haɗari. Ya ce kaga wannan ya sa Amerika take jin tsoron kai ma Iran hari. Ya ce kaga irin wa'annan mutane ba ƙyale su ba, duk interest ɗin wasu ba ƙyale su. Ya ce kaga Hezbollah na Hamas na nan, ce ko kaga ko kuma ana. Ya ce kaga Gaddafi yadda yake, kaga yanzu an kai mashi hari, shiru kake ji, ba wanda ya motsa sauran duniya. Amma da Iran za a kai mata hari, ba shiru za a ji ba. Sai har shi a fahimci ce ka amma Iran ta yi ƙoƙari, shi ba Faransa ne fa ce amma Iran ta yi ƙoƙari ta iya creating wa'annan abu, wato kamar irin su harka ne ya ce to aje san ba ku gane komai ba, su sun ɗauka creation din Iran shine Iran ta ba da kuɗi, ta yi Hezbollah, ta yi Hamas, ta yi Islamic Movement. Ba ba lura ba. To in haka nan ne sai mu ce to in dai kuɗi ake bayarwa irin wannan, Saudi Arabia ita ma ta bayar sai ta yi nata. Ko ba lura ba? Yanzu mun san Saudi Arabia tana da goyon baya, amma ana jin daram kowane ya danna a guje. To ko kuma ita America ita ma ta creating wannan manan an ce addini, ta turo agent din su ma su creating addini. Sun kasa gane cewa a akwai asiri a cikin al'amarin, akwai asiri. To ta yi asirin ne shi Imam ya tono, sannan wanda duk suka ɗauki asirin to shi ne sai su ga irin wannan natija. To su kuma da yake su dai suna ta to ya aka yi ne, ko strategy ne, ko meeting ne, ko tsare-tsare ne, ko su menene, o dai da su irin tunanin ne. To wannan formula na cewa a gane cewa shi mutum ake tarbiya, shi yasa mukan ta ƙoƙarin mu muna mana cewa musu mutane su sun ɗauka hukurin mu hukuma ne, ba ce musu a sam mu hukuma bata dame mu. Ita gwamnatin Nigeria, kamar da nake faɗi a wani lokaci a Sokoto, da yake su Sokoto suna ce ma sabulu toka ne, na ba su iya gane, sai ce habdi, kamar ka kwaba habdi na kai gina da shi, kai gini, ka kwaba, na ce toka nan za a gane. Idan aka samu ko kara ko itatuwa aka dafa abinci, shi in itan ya ƙone yakan bar tarin toka ko gari. To shi wannan aka kwaba shi aka yi gini, ya ka gani malam? In ana so a rusa ginin yaya? Ana taɓansa zai murmushi. To gwamnatin Najeriya kamar ginin toka ne, bar ganin ta hawa hawa, kafar hagu Kafar hagu za ka sa. Kafar hagu za ka sa, ba wani ƙarfi, kaɗan tunkuɗa kawai sai ka rigigigigigi. To amma mutane ne ba su shirya ba. Saboda haka mu mutane suka dame mu, ba hukuma ba. Hukuma fankan fayo, amma al'umma ba su, zukatansu ba shiryu ba, ba su shirya ba tukuna. Saboda haka target ɗin mu mutane ne, ba hukuma. In al'umma suka shiryu, to shikenan, komai yayi daidai. To shi kuma in aka lura, shi Imam kuma duk tarbiyyar da ke tarbiyyar mutane ya riƙa, tarbiyyar mutane, mutum ya gane shi matsayinsa, ya gane cewa shi ne halittar da ya fi komai daraja, ya fi rana da wata da taurari da sama da ƙasa da duk halittar Allah daraja, kai ya mafi mala'iku daraja. Shi mutum ba ƙaramin daraja Allah ya masa ba, wanda ya aljanna musamman saboda shi, wanda ya bautar masa da mala'iku. To shi ne ake ƙoƙarin ya gane da kansa ya ɗago. To tarbiyyar mutane da Imam ya sa a gaba. Har ako a cikin jawabinsa lokacin da yake karɓan ceasefire ɗin nan, tsagaita wuta ɗin nan, a cikin abubuwan da shi Imam yake cewa, mutanen Iran, na san ku, kun sani. Ya ce ina ganin kowane ɗaya daga cikin ku tamkar ɗan da na haifa ne. To kaga uba kenan malam. To ke ganin duk 'ya'yan ƙasan yadda ɗansa na cikinsa yake gani, haka ke ganin duk 'ya'yan ƙasan. Wannan yana fitowa daga ainihin zuciyar Imam ne, ba maganan fatan baki ba, daga zuciyarsa yake fitowa. Yadda yake ƙaunan ɗan da ya haifa, haka yake ƙaunan kowane ba'irani. To kaga uba kenan wanda ya ma 'ya'yansa tarbiyya kan abin da yake mafi alkhairi gare su. To sai wannan aka samu wannan natija. To wannan abin da yake faruwa yanzu a daidai a Gabas ta Tsakiya ya nuna su al'umma sun riga sun gaji, sun dawo daga rakiyan abin da waɗannan mahukumtan wanda suke ainihin ma'aikata ne na hukumomin yammacin duniya suke musu. Sun gaji da cin zarafi da cin mutunci da ake musu, wanda ya fi komi banda ainihin kwasan dukiyansu da ake yi, kuma a tursasa su da wannan dukiya, sannan a zo a ce wai ana taimakon su, wai ana taimakon su. Kashe kwanakin ba wai America ta ba sojojin Misra wai taimakon ko dala miliyan nawa ne ta ba su, wai taimako. Har tana ɗikira ta wai ta ba su gudunmuwan dala miliyan nawa. Aka ce ainihin ɗan kasuwa guda, idan wani kamfani Amerika ne neman ya rushe, sai su je wannan Gulf state ɗin, ga wannan kamfanin zai, sai ya sa musu dala biliyan 27, 30, 50 ya zuba don kamfanin ya ɗago tallafi. Wai amma suna babatu sun ba da ko dala miliyan ko nawa ne suka, ko 20 ne, wai sun ba sojojin, suna sun ba da gudunmawa. Su ko billions ake ba su a tallafa musu. Bacin ƙasashen Larabawa ba da Amerika ta rugurguje economy ɗinta gaba ɗaya da ya crumble. Za ka ga bankuna, banki yana neman durƙushe, sai a je ƙasashen Laraba a tallafa, sai wani hamshakin birni ya ba su biliyan kaza, sannan sai su samu su murmure. To wannan alhali a ƙasashen su ga mutane fama da talauci da yunwa, amma su suke tallafa ma yammacin duniya. Kai ba su ba ma, akwai da dadewa na taba ji aka ce kuɗin Najeriya a ƙasan Ingila, yau da Najeriya za ta kwashe kuɗin ta gaba ɗaya, Ingila za ta rushe. Amma har abada ba su dawo da wannan kuɗin ba, yana nan yana amfanin su can, muna fama da talauci, mun magana ɗan bara muna rasa shi. To wannan abu ba dawwama zai yi ba. Ko ba komi, wannan formula Imam ya riga nuna mutane yau da kullum yana ɗaukar lokaci mai tsawo kafin mutane su fahimta. Don na san zuwa na Iran na farko, Yadda na ga mutane hulululu malam da duk kansu kamar a haɗuwan zuciyar mutum ɗaya, abin ya bani mamaki, ya ban sha'awa. Na yi kuka ba kaɗan ba. Abin mu je Bahishi Zahara, iyakan ganin ka mutum ne, kuma duk malam suna tare da wannan bawan Allah. To su zai ke wai ya za a yi ne irin wannan al'amari, ya za a yi ne shiga nan ana cikin gafala malam. Mu nan a lokacin wai yo Allah, yo Allah. Mu a wannan ana cewa wai a zaɓi shugaba musulmi shine jihadi, shine addinin musulunci. Daidai lokacin ko an yi juyin musulunci a ran ba jimawa nan kuma wai an ci zaɓe. Muna da maraji'an Nigeria, wani babban marji'i da aka ba da labarin cewa Shagari ya ci zaɓe, gaban ko da watan azumi ne, ya zo tafsiri. Kafin a fara tafsirin aka ce to alhamdulillah, abin nema ya samu. Wannan ita ce hanyar shiga aljanna. Wannan Allah ya buɗa ma wannan bawan Allah hanyar da zai shiga aljanna arha. Allah ya mai shi shugaban ƙasa. Yanzu makasa kuma yanzu ta tashi a kafirar ƙasa, da yana ce mata kafirar ƙasa ce, ta zama musulma. Saboda tun da shugabanta musulmi ne zai ƙoƙari ga ya gyara. Suka ce to mene yana mai? Aka ce addu'a kawai, aka yi ta addu'a, Allah ta bara, sai aka zo aka yi addu'a, sannan aka ci gaba da tafsiri. Kowace aya tana magana kan shugaban ƙasa mai adalci. To a daidai wannan lokacin ka ce masu a'a wannan ai sha ne, wai wa zai gane maka wannan sha? Ya za ka ce haka nan shugaba musulmi? To kuma yanzu ɗarkane yana tare da mutane, yanzu kuma suna neman shugaba musulmi ne ba su samu ba. Inda za a ce musulmi ne, ko da sunan shi Bala Koje, ya ce alhamdulillah Bala Koje ne shi ke nan zance ya kare. Ko ma menene, in dai musulmi ne bukatan su a wurin su buƙata ta biya. Saboda tunanin nasu bai kai mustawan su gano cewa a'a al'amarin ba haka yake ba. To shikenan, da yake muna magana dangane da Imam ne da ya koyar da al'umma, ya tarbiyyanta da al'umma. Wannan tarbiyya ta sa ita ce ta yi tasiri ta wanzu har ya zuwa yanzu a duniya gaba ɗaya, ba duniyar musulmi kawai ba ba ko duniyar larabawa, a'a duniya ma baki ɗaya. Don wannan sai ya burge waɗanda suka daɗe suna gwagwarmaya da hanyoyi daban-daban, kamar 'yan communist wanda suka ɗauka addini ma ainihin an ƙirƙiro shi ne don a shattakar da mutane. Wato sun ɗauki addini a matsayin makami ne wanda ake amfani da shi wajen danniya akan mutane. Saboda haka za ka ga duk masu ra'ayi irin nasu suna faɗa da addini. Sai suka kuma jimlata addini gaba ɗaya, suka ji duk abu ɗaya ne, sawa'un na kiristanci ne ko musulunci ne ko na Hindu ne ko ma ko ne, duk dai sunan shi addini kawai. Kuma duk addini kawai ainihin ana amfani da shi ne a matsayin makamin danniya, kuma an ƙirƙiro shi ne don a yi danniya ɗin. To ba mu ce ba amfani da addini a matsayin makamin danniya ba, ana yi. Amma wannan ba yana nufin shi dama addinin tun fil azal makamin danniya ne ba. Ba mu kuma ce har wala yau ana iya samun wani addini da aka ƙirƙiro a matsayin makamin danniya ba. Amma addinin da Allah ya aiko Muhammadu dan Abdullahi da shi, to ba makamin danniya ba ne, saƙo ne na Allah wanda zai fidda mutum. Na'am, wani yana iya karɓan shi ya maishe shi makamin danniya, kamar yadda mulkin Banu Umayya da Banu Abbas suka yi amfani da shi suka yi danniya. Amma ba yana nufin shi addinin dama danniyan ne ba. Kuma mu ba har yanzu ana amfani da addini a matsayin makamin danniya. Ba addini fase ba, addinin musulunci ma hasata ana amfani da shi a matsayin makamin danniya, amma ba shine addinin musulunci ba, ko ba lura ba. To sai su ma 'yan communist sai wannan ya yi tasiri a kansu. Ga abin da suka ɗauka makamin danniya ne, ya zama makamin kawo sauyi da gyara irin wanda su ma ba su iya gani a cikinsu ba. Gyara wanda ya iya shiga cikin mutane, don duk hankoron kowane mutum shine tasiri a mutane. Tasiri a ce, wato a ce kan tasiri. Sau da nakan ambaci Imam da nakan tuna da wannan bayanin da lokacin muna ɗalibai a ABU 76, wani lecturer akan political science ya zo yana magana kan political influence.
Ina jin lecturer din ba America ne. To sai yana ce mana ba ce title din abin political influence shine akan wannan ake magana. Sai yana cewa akwai bambanci tsakanin power da influence. Power daban, influence daban. Power shine iko, ƙarfi da ke hannun mutum, ya ce ayi ayi, ya ce a bari a bari. To amma influence kuwa tasiri kenan, shine mutane suna ganin abin da yake daidai ne kuma suna goyon bayansa. Saboda haka duk shugaba yana ƙoƙarin ya sami tasiri a mutane, ba kawai yana da power, domin power kawai bai wadatar ba. Sa wani bane alal misali suna cewa idan misali mu kaddara misali mutum hamshakin mai kuɗi ne, amma su mutane suna ganin ɓarawo ne da dukiyar sata ya kuɗin. To sai ya zama gashi da kuɗin amma kuma ba a ganin shi da daraja. Saboda haka kowa zai zo ya zai so a gan shi a matsayin mutumin kirki. Don haka ne ma kan ga duk kowace gwamnati sai su ta ƙoƙari su sami nufuzi a cikin mutane, ko da da ƙarerayi ne, cewa ai su mutanen kirki ne, su masu son jama'a ne, su masu. To ban san ko da ke gwamnatin Najeriya, ban san da suna son jama'a ba yanzu. A zaɓe dai, a takarda dai sun nuna kai ba ƙaramin farin jini suke da su ba. Ko tun da ake samun shugaba a Najeriya nan ba a taɓa samun mai farin jinin tsiya irin Jonathan ba. Kawai wannan mutum da tsananin farin jinin tsiya yake. Saboda tsananin farin jinin tsiyarsa har 96.63 ya samu a wata jiha kaɗa ƙuri'a. Kusan over 90 na masu wanda suka rijista suka kaɗa ƙuri'a, kuma 99.63 suka kaɗa masa. Ko wannan mutum akwai tsananin farin jinin tsiya. To amma ya rage wannan farin jinin a gwada mana yanzu, a je a gaisa da mutane waɗannan da suka kaɗa ƙuri'an, a fito a gaggaisa mu gani inda gaske ne akwai wannan farin jinin. A takarda ka nuna 99.63, amma a je cikin mutanen mu gani, mu ga farin jinin. Wanda ke da farin jinin tsaya irin wannan, menene nasa kuma soja suna nuna bindiga a gaban mutane suna kakkare shi? Wanda ke da farin jinin irin wannan, mai zai sa wajen rantsar da shi mil kilomita 10 kafin wurin rantsarwan ba wanda za shi da mota? Ko an baka takarda nan zaka bar takardan kilomita 10 a ɗauke ka a bas a kai ka. Kuma aka yanke waya ma har mobile gaba ɗaya ne ya daina aiki. To me kawo wannan inda gaske ne akwai farin jini din? To kaga suna a waje guda suna son a ce suna da nufuzi, don sun san cewa in ba farin jinin nan fa ba su. To influence wani abu ne da kowa yake buƙata ya zama a ce ba. Don haka zaka suna ta ranar da suka ce suka yi ranar demokradiyya ne, democracy da nace hypocrisy dai hypocrisy dai. Kowa ne aka yi magana da shi sai ka ga yana ta shara da ƙarya. Ya san ƙarya yake, shi ma mai sauraron shi ya san ƙarya yake, sai ce to mun gode da wannan bayani. Kowa yana shara da ƙarya amma ya san ƙarya yake, hypocrisy. To influence kaga ba da su ce eh crudely da power ne da ƙarfin tsiya mun kwata, ba wanda zai ce maka haka. Sai ƙoƙarin ya nuna cewa shi farin jini ke da shi kuma yana aikin kirki ne, al'umma suna son shi. To influence wani abu ne muhimmi. Na bar wannan marurin yana wani abu daban. Ina ƙoƙarin cewa a lokacin ba na manta da shi wannan lecture din, sai na gaya mana influence ya fi power, domin duk mai power ma yana bukatan influence. To sai ya ɗauki alli sai ya rubutu akan allon bango, ya ce alal misali kun ga a Iran mai power shine Shah, amma wannan mutumin sai ni na ga ya rubuta KHO ko menene ko M ne a gani, ya manta dai da abin da ya rubuta. Ya ce sai bai faɗi pronounce sunan ba, sai ce kun ga wannan mutum ya fi kowa influence a Iran, ya fi kowa influence. To daga baya na gano Khomeini ya rubuta, amma bai shi bai pronounce sunan ba, sai ce wannan mutum, sai rubuta sunan hayyar underline, ya ce wannan ya fi kowa influence amma ba shi ke da power ba.
Saboda haka power da influence abubuwa ne biyu. Duk inda influence ya fi power shine duk mai power yana son influence. Mai influence kuwa ba lalai yana neman power ba. Bilhassil ma shi automatically ma yana da power, amma bai bukatan shi saboda influence din ya fi. Shi yasa ma duk mai power sai ga cewa bai kammala ba sai ya sami influence. Don haka ne sai su nemi influence din ta hanyar karere, suna koda kansu cewa su bayan Allah ne na gargaru, su mutanen kirki ne, jama'a sun masu kaza, sun masu ma jama'a kaza, sun kyautata ma al'umma, sun yi kaza, su masu gaskiya ne, masu riƙon amana ne. Alhali practically ba haka ba ne. Kuma wannan ba zai sa su sami influence din ba don an yi ƙarya ko ba lura ba. Amma mutumin da ainihin jama'a suke so suka aminta ma, to shi kuma duk yadda za ka yi ka ɓata sunansa, kayi kayi banza. Duk ƙoƙarin za ka yi, don shi ai sha ya so ya ɓata sunan Imam Khomeini, ya sa aka rubuta wani bayani, aka sa ya ce aka ce aka buga a jarida, aka aiko ma editan jarida ga abin da za a rubuta a jaridan gobe. Sai shi ya ce kai, wannan is dangerous. Wata jarida sunanta ko Itla'at ne sunan jarida. Ya ce wannan haɗari ne, mutumin nan yana da farin jini, jama'a suna ƙaunansa, sun amince masa. In muka rubuta wannan cin mutunci gare shi, ba zai suka ce ai umarni ne daga ma'aikatan cikin gida kuma dole a bi. Sai suka rubuta haka, umarni ne, kalmomi na cin zarafi ga Imam Khomeini. Mutane suna karantawa kawai suka fito bakin titi. Ai ƙarshen jaridan kenan, har yau bata dawo ba. To za ka to dama mun gaya muku mutum irin wannan bai kamata ka ce za ka ci mutuncinsa a jarida a kwana lafiya. Sai da muka gaya muku, amma dai shikenan. To suka ga balanda ne ƙoƙari, shi yana ya ɗauka yana ƙoƙari ne ya bata sunan Imam. In aka yada aka ce shi kaza ne, aka bata masa suna, sai mutane sai su daina kallon shi da abin da suke ganin shi da shi. To da yake su ba gane komai suke ba, san ba su san duk abin da suke ba sa maganan Allah, sam ba su san shi ba. Na taɓa ji ma wannan sosai, ana fira da shi, ni ban san ma ya iya Ingilishi ba. Sai ce ashe shi na Ingilishi, Ingilishi yake sosai. Ya ce lallai wannan al'amari na Khomeini akwai hannun ƙasan waje a ciki. Ya ce shi ba haka ba, shi ba zai gane mutum kamar Khomeini wanda ya kira shi wai uneducated, amma ya zama yana da irin wannan ƙarfi a cikin mutane, dole da taimakon ƙasashen waje. Shi Allah sarki, wanda Allah ta'ala bai sa mashi haske ba, ba shi da haske kuma shi duk bai gane ba wai ƙarfi ne na ƙasashen wajen suka yi ma Imam mene. Saboda yake komai sukan ɗauka ko in ma dai ko makami ne ko kuɗi ne ko wani abu, haka suke gani, haka suka ɗauka. Sai yana ganin kamar wato kila shi Imam ɗin ya sami taimakon wata ƙasa. To wace ƙasa? Kai, America tana backing ɗinka da duk yammacin duniya. To su wane ne ya taimaki Imam Khomeini? Kana nufin ka ce mana Rasha kenan da China kenan suka taimake shi? Akwai wani to suka taimake shi, to su ya ba su mutum kamar shi ba. Ko wani yaro da muka haɗu ta faruwa da shi a da Ingila, ina zaman ko Nottingham ne, wani gari ne, wai ya zo yana wai ai wai shi Khomeini wai jarida ta yi shi, wai newspapers ne suka dinga bashi popularity sai ya zama very popular. Sai ni ce wace jaridan? Wai jaridan yammacin duniya, mistake wai suka yi, sai suka ta bashi publicity sai ya zama abin da ya zama. Sun ce to idan jaridan yammacin duniya suna iya ɗaukaka mutum kamar Imam Khomeini, ya aka yi ba su iya ɗaukaka Reagan ba? Lokacin Reagan shine shugaban Amerika. Ya ce aka yi to ba su yi jaridan su ya ɗaukaka Reagan mana? Gashi Reagan, gashi wani gabo kuma bai san ma duniyan da yake mai shugabanci ba. Wata rana ana fira da shi aka ce India, ya ce wanda muke boda da su ɗin nan ba. Ya ɗauka India ɗin tana da boda da America. Sai a maza aka ce shugaba mai girma, ana nufin wata magana ne. Sai aka kasa suka kai ashe bai san duniyan ba. Abin kunya. Na wani malami yana tafsiri, ya ce Bani Isra'ila, Yahudawa, ya ce ai suna nan wajen Enugu. To irin wannan ne aka shi Reagan bai san inda India take ba, ya ɗauka suna da boda da America ne.
Ya ɗauka makwabciyansu ne. Maza maza sai aka canza magana. Wata magana kuma aka taɓa yi, sai suka yi masu kai bai san komai game da economy ba, ya kamata a daina magana. Aka ce lokacin yana shugaban ƙasa kallon fim ɗin kaboyi yake a ofis. Dama tsohon kaboyi ne, to tsofaffin fim nan nasa black and white su yake kallo a ofis ɗinsa. In an ji an buɗe sai a gan shi yana tsalle yana kallon. Sai aka zo yana kallon fim, sai aka kawo himin takardu, ya ce menene? Aka ce budget ne. Ya yi dariya, ya ce kuna nufin duk in karanta wannan? Ya ce yaushe zan zauna ina karanta wannan? Suka ce a to, ya ce Rasha makami iri kaza suna da nawa ne? Aka ce bai ce kuyi 10 kaza, suna ce kuyi kaza, shikenan ya gama. Su kuma yan kwangila suna son irin wannan, sai su je kawai yawa yayi daidai umarnin shugaba kawai suke so, sai su kawai su yi ta kwangilan su kawai. Ya ce shi ba da yanzu zai na karanta wani, ya ci gaba da kallon kaboyinsa. To inda ainihin jarida take yin gwarzo irin Khomeini, to ba sai su yi nasu gwarzon ba da jaridansu. To na gaya ma wani, sai wani shiru. Na ce a to amma yanzu a ce su suke da shugaba irin Reagan, alhali jaridan su ta yi Khomeini. To kaga shi ma sha bai gane ba, ya ce wa 'yan kasan waje ne suka taimaka mashi, ya za a yi mutum? To bai gane to ƙarfin Imam Khomeini a wani ƙarfi ne, ƙarfi ne na kuɗi daga ƙasan waje ko gudunmuwa daga ƙasan waje ko menene? Ba su gane, ba su ga yadda idan wannan ya ake yi a iya sayan zuciya. Ana sayan zuciya da kuɗi ne? Akwai kisan wani tsohon mai kuɗi, kila na faɗa wani ya san kowa nake nufi, amma zan faɗi sunan mai kuɗin. Wani mai kuɗi ne dai irin kuɗin da, sai ya auri wata 'yar budurwa. To ba ta son shi, shi kuma yana ganin yana da kuɗi, gadon kuɗi yake mata ta kwanta wai akai, duk ta kuma ce ba ta son sa. To domin akwai kuɗi sai a sai so? Kuɗi na sayan zuciya? To ba ku ganin wannan mutumin zuciyar mutane ya mallaka? Alhali kuɗi ba ya sayan zuciya. Akwai wani mawaƙi da ya wani baitin waƙoƙi ne, an karanta mana ne, ban iya farsu ba, an faɗa da farsi ne, amma an faɗi tarjama, na riƙe tarjama ɗin. Shi a cikin waƙar tasa yana cewa wannan Khomeini zuciyarsa ɗaya ne, sai ya ɗauka ya ba Allah, sai Allah ya tattaro zuciyar kowa da kowa ya bashi. To ka gani yana da zuciya ɗaya rak, sai ya miƙa wa Allah zuciyar, sai Allah ya tattaro zukatan mutane ya bashi. Mallakan zuciya malam, wake iko da zuciya? Allah ta'ala. Wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Mutum sai aniyan abu Allah ya shiga tsakanin shi da abin da yake so. To kuma yake cewa huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Allah ta'ala yana ga manzonsa yana cewa shine ya ƙarfafa ka da taimakonsa, da kuma ya ƙarfafa ka da taimakon mumini suna biye da kai, ya kuma haɗa zuciyarsu suna son juna akan biyayya gare ka. Ya ce inda duk dukiyar duniya gaba ɗaya naka ne ka ciyar wajen ka sami zuciyar mutane ba za ka samu, amma Allah ya haɗa zuciyarsu, haɗa zuciya a haɗu akan son juna da son wani mu jagora, wannan yin Allah ne. Dukiya ba ta yin wannan. Lau an fakta ma fil ardi jami'an, ma fil ardi jami'an. America tana da ma fil ardi? Ina ko ma fi America ba ta da shi. Kuna batun wani wai wai an ba da gudunmuwan dala miliyan miliyan kaza ko wannan shi zai iya siyan zuciya? Ba su abin da zai sai zuciya. To amma in kaga iko da zuciya, ya kamata ka ce wannan aikin Allah ne in kana da hankali. To so da mutane sukan ta explanation irin duk irin nasu. Mun san lalle za mu ce Imam Khomeini lalle babban gwarzo ne, lalle babban gwarzo ne wanda Allah ta'ala ya ba ilimi da fahimta da hangen nesa, ya zama a zamaninsa ya hango har zamaninnuka na gaba. To amma duk muka koma Duk da yabon mu, ƙarshe sai mu ce Allah ne ya bashi. Ba wata magana zan ba za mu ce ai shi ne saboda kazansa ya samu, Allah ne ya masa wannan. Daga cikin hango nesan Imam har da abin da zai zo nan gaba ya hango, kamar yau da nake jin hasashen abin da zai faru a duniyar Larabawa da kuma sarayan Soviet Union, gashi ta saraya, wanda a wasiƙan da ya rubuta ma Gorbachev ya ce shi wannan ideology na ku yana da mushkila kuma zai suƙuɗi ba da jimawa, kuma ya suƙuɗin gashi na aka bai. Cikin hangen nesan Imam har da irin cikin risala amaliya ɗinsa Tahrirul Wasila, sai dai rubuta waɗansu abubuwa da ya ce na zamani, ya ce kuma da waɗansu abubuwa da nan gaba mai yiwuwa su faru. To har ya fara hukumce hukumce dangane da su cewa in sun faru, ya ce tana iya wa ɗan adam a tafiye-tafiyen shi a sararin samaniya ya gano wani planet da waɗansu halitta. In ya gano su, to su ma dole a kai musu addinin musulunci, a kai musu saƙon Muhammadu, kuma lazim ne su musulunta, kuma lalle kuma Ka'aba za su duba yayin da suke sallah. In ba zai yi su dubi Ka'aba, sai su dubi ƙasan da akwai Ka'aba yake. Yace kuma in aka samu suna da yatsu goma goma maimakon biyar biyar, to mutum ya yi sata sai a gutsare mashi yatsu takwas maimakon huɗu. Amma dai ce, amma dai lokacin zai zama akwai malamai, Allah ƙara musu ilimi, za su ba da bayanin abin da ya kamata. Wato in ma zai faru nan gaba a samu kenan, kila a je tafiye tafiye sai a fara sai a ga wasu halittu ma, to su ma dole a kai masu saƙon annabi in za su iya fahimta a yi magana da su. Sannan kuma su ma hukuncin shari'a zai hau kansu. Kun ga ba ma hangen abin da zai zo ƙarshe, har ma hasashen da abin da ya yi. To kuma da Allah ya bashi fahimtar zamaninsa, bayan ya fahimci addini, ya fahimci addini, ya fahimci zamanin da ke zaune a ciki, wanda kafin shi duk masu tunanin ya za a yi addinin musulunci suna tunanin kamar lokacin addinin musulunci irin na zamanin da ya wuce. Har ma akwai masu faɗi cewa ba zai yi a yaƙi ba. Suka ce yanzu ba za a yaƙi ba, saboda yaƙi Allah ya ce da takobi ne, kuma an daina yin yaƙi da takobi. Don saboda haka suka ce kuma yaƙin da ake yanzu da bindiga haramun ne, saboda za kana harbi ka harbi mutum daga nesa, dole in sahara aka ce a yi Kano daidai inda za ka sahara, to tunda ba a yi da shi wai jihadi ya kau ya faɗi. Wasu kuma suna har da hasa ba ama ba, suna ganin kai kuma za a samu sauyi sai Imam Mahdi ya bayyana, ba zai yiwu. Saboda haka abin da ya kamata kawai a jira Imam Mahdi. An fidda har akwai masu cewa duk wata tuta da aka ɗaga in ba tutan Imam Mahdi ba ce, to tutan ɓata ce. Saboda haka ma lokacin da Imam ya fara da'awansa sai suna cewa haka ne, ya ai tutan ɓata, ba da za a ce wannan shirya ne tunda Imam Mahdi bai bayyana ba. Cikin malaman Shi'a manya-manya akwai wanda suke da wannan ra'ayi. Sai bayan da aka yi nasara ne suka ga abin ya auku, dun ba su taɓa ɗaukar zai auku ba. Suka ga natijojin da ya biyo bayan nasara, suka ga irin maraji'an da aka fita, ko su ma suka amfana da wannan nasara. Wasu su ma suka yi gudun hijira, wasu sun yi hijira sun je Kum. Mutum wai ya hijira ya je Kum, to yana iya hijira ya je Kum lokacin sha. Da suka ga natijojin duk da aka sai ana shafa ana a wannan cakka da dai mun ɗauka abin nan ba zai nasara ba, kuma shi Khomeini nan ya janyo hasarar rayukan mutane da yawa. To amma dai tun da dai an ga alherin abin da yi, ana fata Allah ya yafe masu zunubansu saboda jini ne. Sai ka ce Imam Khomeini din ne ya zubar da jinin. Shi Imam Khomeini ya zubar da jinin wane? Mutane sun tsaya sun ce a koma ga Allah, an shekar da jinin su. To wanda ya ce a koma ga Allah shine ya shekar da jinin su? Wannan ba logic din Muawiya ba ne da ya ce Ali ne ya kashe Ammar a Siffin, tunda shi ya kawo shi makasa. Shi kuma Imam Ali ya ba da raddi, ya ce in haka ne manzo Allah ne ya kashe Hamza tunda shi ya kai shi Uhud. Ya za a yi wanda ya ce a zo a koma tafarkin Allah, wani ya harbe shi ka ce to shi ya ja? Shi da ya ce a zo a koma tafarkin Allah shi ne ya harbe ka? Ba wani ne maƙiyin a koma a tafarkin Allah ya harbe ka ba. To sai a ce wanda ya ce wanda ka ansa kiransa shi ne janyo. To.
Wannan ainihin wanda ya zama to hatta ma sai dai yanzu mutum in zai girman kai ya ƙi faɗan gaskiya, in dai ma yana da ya ɗauka abin da Imam yake ba ita ce mafita ba, dole a jira Imam Mahdi ne bayyana. Yanzu ya fahimci cewa ashe ma bayyanan Imam Mahdi ɗin yana bukatan ainihin shirin zukata. Ko su ba su kan faɗa Imam Mahdi ba zai bayyana ba sai zukatan mutane sun shirya karɓan shi. Me yasa aka ɗauke shi? Saboda mu zukatan mutane ba a shirye suke su karɓe shi ba lokacin. A lokacin suna neman shi ne su kashe shi. Yasa Allah ya ɗauke shi zuwa sama. Saboda haka ba zai dawo lokacin da za a ce ina yake a kashe. Zai dawo ne lokacin da akwai zukata shiryayyu na karɓansa. Ba mu ce kowa da kowa zai karɓi Imam ɗin ba a lokacin, amma akwai zukatan za su karɓe shi, wanda za su tsaya kyam su yi jihadi wajen kare shi. To a lokacin ne lokacin zuwansa. To sai suka ashe wannan tamhidi ne, shimfiɗa ake yi na bayyanan Imam. Na kasu akwai 'yan jiran Mahadi, su a gurinsu sai in Mahadi ya zo sannan za su miƙe su ɗanyi kazar-kazar, amma yanzu za su kwanta ne. To muna tambaya, in shi Imam Mahadi ɗin ya bayyana, muƙaddara sai ya zo nan garin, muƙaddara ne, ba na ce zai zo garin nan ba. To muƙaddara sai ya zo garin nan, kana tsammanin ina za shi? Ba za shi wani muhalli ne da dama aka shirya domin sa ba? To haka nan ai yanzu in abin ya zo ne, in na ba da misalin nan garin ne, in ya je Iran, ai dama already an shirya zuwansa. To ashe kaga juyin Imam Khomeini ashe akan hanya take. Shi ne ma jiran zaman, shi ne ma jiran Mahadi din. Ba domin jiran Imam Mahadi ba yana nufin kwanciya ba ne, yana nufin aiki ne. Da in ba don haka me yasa aka ce mafi kyawun aikin mumini shine jira? Ashe kaga ba kwanciya ba ne ko? Tunda aka ce mafi kyawun aiki, ashe kaga yana da wahala. Ashe kaga jira ɗin nan yana nufin za ka yi wani abu. To wannan shine jira. To kuma wasu kasan dai kasan mulkan ta kawo irin wanda mutane sukan ta kawo in su ra'ayoyi dangane da Imam, su ce shi wannan mutum ko shi dai wato ainihin genius ne, ko shi kuma ya cika tsaurin ido ne, ko ya cika har wani a wani littafi wannan General Haisa ɗin da ya faɗi wata kalma wani ce shi wai cantankerous. Ingilishi ne, ni ban san ina ya samu wai wannan cantankerous man, kankamo kyam an yi ya dan sassauci kawai ya ki kawai kyam. To suka ce a cikin littafin shi general ne na America yake cewa sai ya ɗauki wani mataki wanda ba za a iya ɗauka ya nasara ba, amma sai ka yi mamaki ya yi nasara, wai aiki ne. So su ce kila ya dogara da Allah ne. Amerikawa ne ba da wannan ce Allah zai ke kuma ku gane komai ba. To mu kaddara shi kankamo ne, wato ya cika tsauri ne. To sai mu ce muku to muna da tambaya, wani tsauri ne ya iya hana shi mutuwa sai dai shekara wajen 90 da haihuwa? Muƙaddara kai mai tauri ne, ka cika tauri suka ci ba ma zama mutu ba, ko ma an nemi ka murmure ka ƙi murmuruwa saboda kana da tauri. Kamar Abacha ba yana da tsauri ba, to da gashi kuma jirgin ƙato rushe shi. To in da me ya ga mala'ika mata jimini, mala'ika mace wai wai wannan general din na taba shi, sai ya ce haba dama ku taba ni ku gani mana, ya dage mana. Haka nan yake gashi jirgin ƙato yana huji kawai sai rigija. Yana ɗan shekara 55. Sha na Iran shi ma 55 ko 54 ne, kamar 54 ne sha.
Ga 'ya'yansa suka yi ta ƙoƙarin za har ma kwanan kwanan wannan ko bare ne ko nake ji wani ɗansa ya harba kansa, saboda su sun ɗauka za su iya rusa jamhuriyar musulunci. Suka gama duk plan da suke, duk an ɗaɗɗago ma, duk an bankaɗo su, sai ya sa bindiga ya harba kansa kawai. Baƙin ciki ya baƙin ciki. To in ka iya tauri sai ka daɗe har ka yi nasara. To sai mu ce muku mun ga Awolowo, wanda shi bai ga kowa ya cancanci zama shugaban ƙasar nan ba shi ba. Shi ne wanda yakan je kamfen a gari ya zagi mutanen gari, ya ce har abada shi ba zai taɓa aiki ƙarƙashin wani ɗan arewa ba. Kuma shi kawai shi kaɗai shi ne cancanci shugabanci, ya kuma nace hakan, ya tauri, ya ce wata ne ya ce kai shugabancin ƙasar nan ko na minti 5 ya yi alabashi ya mutu. To ko wani sakan 5 bai yi ba. Amma ya wuce. Kaga ashe ba tauri ba ne abin da ƙanƙamo, ra'ayin ƙanƙamo ka nace sai kai ka iya kaza. To dai alayi halin lokaci na wucewa, ina tunawa da Imam magana ce mai tsawon gaske na taɓa da wani conference da aka yi, international conference a Tehran, dangane da wai tunanin Imam Khomeini, political thought. Sai na ce kai wannan conference ko da yake da international amma yayi zari. A cikin nina magana ce yayi zari, ai conference guda bai ko na intellectuals bai isa ya tattauna tunanin Imam Khomeini. Na ce kamata a yi international conference a tattauna muhimmancin rawanin Imam Khomeini, a ce significance din turban ɗinsa, a yi international conference, professors su zo su tattauna. Amma ainihin thought ɗinsa gaba ɗaya, why ai ya yawa. Na ce wannan conference ya ɗibo da faɗi. To ainihin aka ainihin ya cewa magana ke cewa dangane magana dangane da Imam kamar teku ne, sai dai ka shiga ta wani wuri ka fita, to amma za ka fefe da shi ba kowane janibi, kawai sai dai ka ɗauki wanda za ka iya kai magana a kai ka bar shi kawai. Saboda haka in za mu yi ta magana dangane da Imam ne ba mu da ranar karewa. Fatan mu ita ce Allah ta'ala ya saka ma wannan bawan nasa da kyakkyawan sakayya bisa wannan ɗawainiya da ya ɗauka na tarbiyyantar da al'umma. Shine mai faɗin cewa Iran don musulunci, Iran don musulunci. Don su duniya suna kallon kamar akwai boda tsakanin wuri da wuri, shi Imam bai ga boda ɗin ba. Har ma suna cewa shi fa musuluncin da shi wani mutum yake magana ba boda a ciki, ba iyaka. A cikin takardar da ya rubuta ma Gorbachev da shi su Ayatollah Jawad Amuli yana sa masu bayani, sai suka ce to ai wannan maganar kuke kuna neman ku yi katsalandan kenan a sha'anin Rasha. Sai suka ce a ai shi mutum Allah ta'ala ya darasta shi da matsayi, ya masa hankali, saboda haka shi mutum bai da boda. Abinda kuke na ikon sojojinku da makamanku da su kuke da boda, amma ƙwaƙwalwa ba ta da boda, tunani bai da boda, ya ba shi da iyaka. Saboda haka duk ana iya magana da duk mutanen duniya. To su kuma su yi wani garau ba ganewa za su yi wannan irin al'amari. Saboda haka babu boda. Ka san wasu jiya ina faɗin wannan magana a nan, jiya ne ko jiya ne yake faɗin wani ya cewa wai Najeriya tana bukatan wai Khomeini. Ce wannan ba fasaha a ciki. Najeriya tana bukatan Khomeini amma tana da shi. Duk duniya tana bukatan Khomeini, tana da shi. Khomeini guda nawa take buƙata? Ta samu ko bata samu ba? Allah, har yanzu duniyan nan lokacin tunanin Imam Khomeini, zamanin tunanin Imam Khomeini bai wuce ba. Saboda haka ba abin da yake gaba ga duniyan nan yanzu in tana neman mafita illa ta ɗauki afkar ɗin Imam Khomeini. An ke cewa jiya cewa in ma da za mu samu wani ɗan ƙaramin Khomeini, sai mu ce to shi ɗan ƙaramin Khomeini nan yana bin babban ne, in aka ci mana sai mu ce ya tafi, ba mu da bukatun shi. Ko ba mu buƙatar wani, ai hargitsi kenan zai kawo mana. Khomeini guda ɗaya muke buƙata kuma mun samu duk duniya.
Allah ta'ala ya masa sakayya da kyakkyawan sakayya, kamar yadda yake sakanta ma duk wanda ya tarbiyyantar da mutane da tattaro duk ladadakin mu. Da ma za a ce a tattaro duk ladadakin mu duk a miƙa masa, za mu yadda, ballantana ma za a bashi lada cikin irin namu, mu kuma gashi mun amfana. Allah ta'ala, muna godiya gare ka da wannan, kuma Allah ta'ala ka gaggauta bayyana da wanda bayyanansa ne za a sami dukkanin mafita. Allah wani sarki, ka gaggauta bayyanansa kuma ka kare shi da kariyanka. Allah madaukakin sarki, kuma ka tabbatar mana da wannan da'awa a duniya baki ɗaya, hususan ma wannan nahiyar tamu wanda muke da matuƙar kishin shirya. Mutane suna cikin baganniya, suna ta neman ina ne mafita. Ana taɓa ganniya, ana taɓa ganniya, ga mafita, amma su suna ganin wai mafitan sai dai ya zo ta wata hanya daban wanda su taran suke gani. Alhali kuma dai mafita in dai daga Allah ne, hanyar sa zo kwara ɗaya ce, ita ce wannan wadda take gaban su wanda su ba su gane ba. Fatan mu shine Allah ta'ala ya gane da wannan al'umma da muke ciki, ya kuma tabbatar mana da wannan addini. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.